عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis, 6 ga watan, masha Allah, alhamdulillah. Kana son musulunta? Kana jin Hausa? To da kyau, za ka faɗi tare da ni abin da zan faɗa. A ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So ma'anan abin da ka faɗa shine ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzan Allah ne. Ka shaida da wannan. To Allah Ubangiji ya ƙara albarka, ka zama cikakken musulmi yanzu. Za su yi tuna maka yadda za ka yi sauran abubuwan da ake buƙata na wanka da sauran abin da ake buƙata. Menene sunanka? Emmanuel. To akwai wani suna na musulunci da kake so ka ƙara a haɗa da Emmanuel? Shine mene? Abubakar. Masha Allah. To Allah ya albarka Abubakar. Sunanka yanzu Abubakar. Za a nuna maka yadda za ka yi wanka da sauran abubuwan da ake buƙata. Allah ya ƙara albarka. Malam Sulaiman, in an sami irin wannan ku ba shi kawai, ba sai kun zo wajena ba. Eh, Allah ya ƙara albarka. Shikenan. Allah ya albarka. Allah ya albarka. A yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 15 a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ce lallai ni ina jin tsoro in na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azabar rana mai girma. A wannan ayar tana mana nuni da ƙololuwa. Kafin ita an gaya mana kul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikeen. Wato ƙololuwan koyi shine lokacin da manzan da yake shine a mafi ɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a ƙa'idan biyayya a ta zama daga kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam take farawa. Wato ka'idan biyayya ko abin da zai faru idan an saba, ko da wannan baya nufi ko kaɗan zai yiwu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba. Wannan ka'ida ce sananniya a harshen Larabci. Misali, walillahi al-mathalul a'la, inda zan ce masallacin nan a aljihu, da zan ɗauke shi in mayar da shi Zaria misali, a to ai son kai ya fi ko a ce so so ne. To kaga ai ba zan iya sanya masallacin nan a aljihu ba, saboda haka maganan ɗauke shi a kai mayar da shi Zaria bai taso ba, ko ba haka ba? To saboda haka qul inni akhafu in asaitu rabbi, ma'asiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Allah subhanahu wa ta'ala ba mai yiwuwa ba. Saboda haka maganar azaba yawmin azim gare shi bai taso ba. Amma dai ana faɗin wannan ne domin mu gane babu istisna'i cikin umarnin Allah subhanahu wataala ko hanin Allah. Ba wani wanda yake kaiwa wani matsayi ya zama shi umarni da hani ba ta shafe shi ba, babu shi, sai dai na ƙasa.
Wato matsayi na naƙasa ko a mutum da yake bacci, rufi'atul aqlam an thalathin, ko an-na'im ko an-na'imi hatta yastayqiz, wal majnun hatta yaqil, ko hatta wancan, wal majnun hatta yaqil, was sabiyya hatta yaqil. Kaga duka wannan saboda naƙasa na rashin hankali, ba su da hankali, sai aka ɗauke alƙalami a kansu. So in dai ka ga ɗauke alƙalami, to hali ne na rashin hankali, amma ba kamala ba ne, ba ɗaukaka ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa halitta shi ma yana tsoron azabar rana mai girma da zai yiwu ya saba wa Allah. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba mai yiwuwa ba ne ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma wato yadda addinin musulunci ya ginu kenan, wato ginuwa akan tsoratarwa da kwaɗaitarwa, kamar da yadda za mu gani a gaba, tsoratarwa da kwaɗaitarwa. Kullum addini yana tsoratarwa akan saɓawa Allah, yana kwaɗaitarwa akan biyayya ga Allah. Waɗannan fuka-fuki ne guda biyu wanda akan su ne ko kuma da su ne addini, kowane addini shi yake tafiya. A shi yasa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya wa ‘yarsa Nana Fatima alaiha salam, ko a ki yi aiki, ba zan wadatar maki da komai ba gobe kiyama. Kaga wannan ababin tsoratarwa ne. A wani babi kuma sai kaga ya zo ya sami dukkan sahabbai yana gaya masu, a shafa'a ta na masu manyan laifi ne a cikin al'ummata, zan yi ceto, masu ceto za su yi ceto, har zai zama Allah subhanahu wataala ya ce kowa da kowa ya ceto. Allah subhanahu wataala ya je ya fitar da duk wani wanda yake da ragowar alkhairi a cikin zuciyarsa. Wannan babin kwadaitarwa ne, ba zai shiga yana mai gaskatawa da haka daga zuciyarsa. Wannan babin kwadaitarwa ne. To haka kullum suke tafiya, akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. A qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ka ce masu ni ma da kaina ina tsoron azabar rana mai girma idan da zai yi, kamar yadda muka ce ba zai yiwu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man yusraf anhu.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه، وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah wa dhalika al-fawz al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda aka kawar masa da azaban wannan ranan, a wannan ranan aka kawar masa da wannan azaban, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, kuma lallai wannan shine nasara mai girma. A nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana talmihi zuwa ga nau'o'in ni'ima ne guda biyu. Man yusraf anhu yawma idhin, mujarradin a kawar da mutum daga shiga wuta rahama ce, ni'ima ce. Sannan ƙarin rahama da ni'ima kuma a shigar da shi aljanna bayan an kawar da shi daga shiga wuta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi wa wannan ni'ima ƙari akan ni'ima, to babu shakka yana cikin babbar rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan lallai shine a watan fauz, tsira mafi girma. Kamar yadda muka ce, kullum ana zuwa tsakanin haufu da raja ne. Kaga yanzu yanzu nan an ce mana kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, kuma yanzu yanzu an gaya mana man yusraf yawma idin faqad rahimahu. A haka to addinin kullum yake gine. Za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kullum akan haka yake tarbiyyan sahabbansa. Shi yasa za a ga sahabbai wanda suka zo daga baya bayan sahabbai su ne ake samun ɗayan waɗannan ya rinjayi ɗaya. Sai ka ga mutum shi yana cikin hali na raja'i, har raja'insa siyasa yana tunanin kamar ma ba yanda za a yi a sami azaba, saboda tsananin raja'insa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mutum ya zama yana cikin haufi. Kaga ai a cikin sahabbai su a cikin su ake sauke alqur'ani, amma baka ji wanda aka zo aka karanta alqur'ani ya faɗi ya mutu ba.
Saboda tsoro da firgita. Amma wanda suka zo daga bayansu, akwai mutanen da za an karanta ayar Qur'ani sun ji wata aya ta azaba, kawai sai su faɗi, shikenan sun tafi, saboda firgita da tsoron wannan yanayin. Amma kuma har yanzu halin sahabbai din shine mafi ɗaukaka, har yanzu halin sahabbai din shine mafi girma a wajen Allah subhanahu wataala, wanda suke da nau'i na tawazu tsakanin khawf da raja, suna nan cikin tsoron Allah subhanahu wataala da fatan rahamarsa. A ko da yake ya faru wani mutum a cikin matasa, shi yasa ma ba hadisi bai faɗi sunansa ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya rame kaman zai wato zai ya fita hayyacinsa gaba ɗaya, ya zama kaman tsinke. Ce lafiya? Ya ce wai yana addu'a ne cewa idan akwai wani abu da Allah ya rubuta mashi na lahira, Allah ya gaggautar masa a nan na jarabawa. To shine ya shiga, watan dai mutum ne wanda yake cikin yanayi na tsoron Allah subhanahu wataala, tsoron ya yi tsanani har ya shiga cikin wannan yanayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'alajin sai ya ce ba za ka iya wannan ba, ka roki Allah afuwansa da rangwamensa da rahmansa. To dan haka wanda duk Allah subhanahu wataala ya kawarwa, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, ko wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To lallai rayuwa da kwatacciya ita ce rayuwar tashin kiyama, kuma duk mutumin da aka kawarwa azabar wuta ranar tashin kiyama aka shigar da shi aljanna, to an masa ni'ima akan ni'ima. Wannan wajen raddi ne ga Mu'tazila da muka yi magana akan su jiya, domin su ne masu ganin cewa mutum zai shiga aljanna ne kawai da aikinsa, ba da rahamar Allah ba, zai shiga wuta ne da aikinsa. Ta kaga yanzu yanzu Allah subhanahu wataala ya gaya mana man yusraf anhu yawma idin faqad rahimahu, wanda duk kaga Allah subhanahu wataala ya kawar masa da azaba, to wannan rahama ce daga Allah, rahamar Allah ce ta same shi ya samu ya shiga aljanna, amma ba wai kokarinsa da himmansa ba. Wanda wannan shine dalilin da ma aka sami ballewan babban malami Abul Hasan al-Ash'ari ko daga madrasar i'tizal din, domin daga malaminsa Aljuba'i. Sananniyar kissa ce da almajirai sun santa, wacce ya zo ya tambaye shi akan mutane uku. Ya ce kana ganin mutane ne guda uku, ɗaya sai ya girma ya zama mutumin kirki, sai ya mutu bayan ya girma. Ya ce eh, shikenan, sai Allah ya sa shi aljanna. A can a bakin shi, ma'ana shi a wajen shi dole dole sai Allah ya sa, wal iyazu billah, sai Allah ya sa shi aljanna. Ya ce to kuma dama abin da Allah ya kamata ya masa kenan. Ya ce to ɗayan kuma sai yana yawo sai ya rasu, bai girma ba. To kaga waɗannan su ma Allah subhanahu wataala zai sa su aljanna tare da iyayensu ko. Ya ce ɗaya kuma sai ya girma, sai ya kafirci, sai ya mutu. Ya ce sai Allah ya sa shi a wuce. Ya ce to kai ka ce Allah subhanahu wa ta'ala kullum al'aslah yake yi, to me yasa wannan wanda ya girma ɗin nan ya mutu ya shiga wuta? Me yasa tunda Allah ya san in ya girma zai kafirci, me yasa Allah bai karɓi ran shi tun yana yaro, shi ma sai ya sa shi a aljanna irin wancan da ya shiga aljanna ba da aiki ba, shi ma sai a karɓi ransa tun kafin ya girma? To ya zama dai Aljuba'i din bai sami amsan da zai ba almajiransa ba dalilin ɓallewansa, kamar yadda shi ma malaminsa na farko Wasil ibn Ata shi ma ɓallewa yayi akan matsalan manzila baina manzilatai daga malaminsa Hasan al-Basri. To shi ma haka dai al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ya balle daga madrasar i'tizal saboda wannan matsalan kamar yadda ake faɗa. Muhimmi dai maganar Mu'tazila a cikin wannan magana ce ba a bar komawa zuwa gare ta ba, wato kuma wannan ɗaya daga cikin raddi ne gare su, wallahu a'lam.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan Allah ya shafe ka da cuta, watan ya sanya maka cuta kenan, to babu mai Kawar maka da wannan cutar in ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska bi khairin, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya shafa ka da alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Anan idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wato ya amfani da lafazin masu saboda mu gane a duk abin da mutum zai same shi na cuta da amfani, to bai wuce zahirin jikinsa ba. Wato cuta na lafiya, na rashin lafiya da sauransu, in dai ba cuta ne da ya shafi imani ba, to ƙarami koma bayan. Shi yasa sai Allah subhanahu ta'ala ya ambaci masu a nan wajen. Duk abin da zai shafe ka na cuta, to ai kawai ya shafi jikinka in dai a duniya ne, sai dai idan cutar lahira ne, Allah ya kare mu. Sannan abin da za mu ƙara lura, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala annan ya allaka alkhairi da ƙudurarsa, ya allaka alkhairi da ƙudurarsa, haka kuma ya allaka ɗauke cuta da ƙudurarsa. Wannan kaɗai ya isa bawa ya sami nutsuwa a zuciyar shi. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, ya allaka ɗauke cutar da kansa subhanahu wataala. Haka kuma ya zo ya allaka sanya maka alkhairi da kansa subhanahu wataala. Wa in yamsaska bi khairin, ko kamar yadda yake can a wani waje, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bi rahmatihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. In ya soka da alkhairi, to kuma babu wanda zai iya kore maka wannan alkhairi. To wannan kadai ya isa ya kwantar da hankalin mu'mini. To wannan ayar ita kuma raddi ne ga waɗanda suke wato jami'a har yanzu, masu ganin cewa bawa shine yake kasabin aikinsa. To nan jami'a, mu'tazila, kusan duk abu ɗaya ne. Wato a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, Allah bayan Allah ya gama gaya mana shi yake da mallakan sammai da ƙasai, shi yake da mallakan lokaci, to nan kuma sai ya ɗaga mu zuwa wata makami maɗaukakiya. Bayan mun sallama cewa mallaka duka na Allah ne, mallakan abin da ya shafe mu ma na ayyukanmu shine abin da malamai ke ce tauhidul af'al. Wato abin da kake aikatawa ma ka gane cewa kai ba ka da wani iko cikin aikata kowane abu sai abin da Allah ya so. Shi ma Allah subhanahu wataala shine mai iko akan komai. Saboda haka wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk yanda ya so haka zai yi da kai, bawa ba abin da zai iya yi. Allah ne mai iko akan komai, amma kuma ba da ma'anan jabariya ba, ba da ma'anan jabariya, wato ba da ma'anan masu ganin cewa shikenan mahilatul abdi wal aqdaru jariyatun alaihi fi kulli halin, ayyuha ra'i alqahu fil yami maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. A'a, da ma'anan cewa Allah subhanahu wata'ala ya baka shiriya, ya baka hankali na bambanta shiriya da bata. Yanzu yanzu nan muka karanta ɗauki alƙalami, muka ce dalilin ɗauki alƙalami shine rashin hankali. Duk wani abu da ka gan shi a cikin taklifi, wato Allah ya kallafa bawa da shi, ya ce ka yi. Duk abin da ka gani wato yana cikin manaqut taklif, to abin da Allah ya baka ikon iya yi ko rashin yi ne. Ba wani abu da ake kallafa bawa, shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha da sauransu. Ba wani abu da Allah zai kallafa bawa cewa ya aikata sai abin da Allah ya baiwa bawa ikon aikatawa. Amma hakika kuma yuyuwan aikatawan ko rashin sa na Allah ne. Wannan shine abin da muka faɗi a baya, muka ce shine ƙudurar Allah subhanahu wataala, wanda a hakika a gaskiya ba a hukunci da ita a babin shari'a, a babin shari'a. Sai dai idan bawa ya kai makami maɗaukaki, ina yawan faɗin wannan, zai iya kafa hujja da ita, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da ya shigo ya same su suna bacci, ya ce su tashi su sallah, su tashi su qiyamul laili. Ya ce, ya Rasulullahi, rayukan mu suna baina asabi'ir rahman, in yaso sai ya sake su sai mu tashi, in yaso sai ya riƙe su sai mu bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da kanal insanu akthara shay'in jadala. Kai, mutum ya cika gardama. Bai ce ƙarya, wata abin da ka faɗa ba haka ba ne, saboda makamin Sayyidina Ali ya kai ya faɗa haka. Amma akwai wanda ya zo ya faɗi irin wannan, ya je ya sha giya, ya dawo, aka ce me yasa ya sha giya? Ya ce Allah ne ya kaddara masa. Sayyidina Umar ya ce za a yi masa bulala biyu, bulalar shan giya da bulalar kazafi. Ya yi sha giya kuma yi wa Allah kazafi, saboda haka a yi masa bulala kashi biyu. Mukamin sa bai kai ba. Kafin nan duka ina yawan ba mu kissa Annabi da Musa da Annabi Adamu a cikin sahihain ko wanda a cikin sahih, wanda Annabi Musa yake ce ma Annabi Adamu, kai ne ka fitar da mu daga aljanna. Annabi Adamu ya ce masa, ya kake zargina akan abin da Allah ya kaddara mu? Ko ya kake zargina akan abin da Allah ya kaddara mu? Kuma hadisi ne a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi Adamu ya kura Annabi Musa da wannan hujja, cewa da ya ce mashi ya kake zargina da abin da Allah ya kaddara mun kafin halitta na, sai ya zama ya ƙure shi da wannan amsan da ya bashi, saboda makaminsa maɗaukaki na zai iya kafa hujja da kaddara. Amma wannan makami ne mai girma, kada mu je muna da'awan abin da mu ba ahalinsa ba ne. Asali abin da ake gina hukunci da shi shine zahirin abin da shari'a ta saukar, kuma matukan mutum yana cikin abin da a hankalce muna ganin cewa ya kai shekarun taklifi, yana cikin hankalinsa, yana da iko, afwan, yana da hankali, yana da iko, to ba abin da zai hana hukuncin shari'a ta hau kansa. In ya yi shi ya yi, in bai yi ba shi ya ƙi. Ba zai ce Allah ne ya hana shi ba, a'a, wannan matsala ce daban, matsala ce ta ikon Allah wanda ba a kanta ake gina hukunce-hukuncen shari'a a nan wajen ba. Ana gina hukunce-hukuncen shari'a kan hikimar Allah ne. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai cikakken iko akan bayinsa, kuma shine mai hikima masani. Wato idan aka ce wa huwal qahiru, duk da waɗansu mujassima sun ɗauki wannan cewa huwal qahiru fawqa ibadihi a matsayin hujja wai cewa Allah yana sama, tunda yana ce huwal qahiru shine mai qahariya a saman bayinsa. To amma kaga wannan ai rashin fahimtar gaba ɗaya ma larabci ne, domin ba da Fir'auna can bayan shi ma yana cewa wa inna fawqahum qahiruna ba, shike Fir'auna ya zama yana saman mutane. Ai sama ne na sulta, na makana, na iko, ba sama ne na waje ba, sama ne na iko. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ma wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, ko shi dan shi Fir'auna wancan ƙarya yake yi. Allah subhanahu wata'ala shi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi mai cikakken iko ne maɗaukaki, mai abin da ya so, mai qahariya. Mun san qahariya ba, abin da yake so shi zai faru. Shi yasa saboda qahariyansa subhanahu wata'ala, saboda qahariyansa sai ya baka kuɗi, sai ya hana ka arziki, sai ya baka abinci, sai ya hana ka ƙoshi, sai ya baka bacci, sai ya hana ka hutu. Ba dai kana ganin da sababin ba, wannan abin shine in aka same shi a ƙa'ida za a sami wancan ko? To sai ya baka, sai ya hana ka kuma abin da wannan abin dan shi ake samun shi, ake neman sa din, sai ya zare saboda ƙariyansa da isansa subhanahu wataala. Don da ba don haka ba sai mu ɗauka asbab ma suna da wani iko, ko sai mu ɗauka asbab suna da wani iko. Watan duk wanda ya riko da sababi zai sami musabbab. In kai ƙoƙari za ka sami abin da ake samu na ƙoƙarin. Sai Allah ya ɗauki gaula wanda bai iya komai ba, sai ya sa ya ba shi duniya, ya sa shi ya zama mai gidan wanda suka fi kowa hazaka, suna aiki a ƙarƙashinsa, yana biyan su albashi, kuma shi bai iya komai, bai da wayo.
Amma shi nan Allah ya so ya aje, dan da dole sai mai wayo da dabara da kiyasa da iyawa ake baiwa, da sai ɗauka waɗannan asbab ɗin suna da wani iko cikin samar da abin. To amma dan Allah ya nuna maka sababi ba ya da wani iko, abin da Allah ya so shi yake faruwa, to sai ya aje maka sababin, sai kuma ya ɗauka sababin. Sannan daga cikin abin da su ba haka sai ya fara azzalumai biyu da suke ƙoƙarin cutar da mai rauni ɗaya. Da yawa muna gani a irin films na Discovery nan ko na irin namun jeji ɗin nan kai ko sai ga naman jeji, naman daji da naman daji sun zo suna son su cinye wani ɗan ƙaramin naman daji, sai Allah ya haɗa su faɗa su biyu, ɗan ƙaramin sai ya koma ɗan kallo, su kashe kansu. Ko shi ɗan ƙaramin da a kaga ƙahariyar Allah ta sa ya bigi azzalumi da azzalumi. To haka kuma har a cikin mutane so da yawa sai ka ga Allah subhanahu wataala da ikonsa sai ya haɗa waɗanda suke ganin su ne masu ƙarfi, ƙasashe masu ƙarfi ko 'yan siyasa masu ƙarfi ko manya masu ƙarfi. Idan Allah subhanahu wataala ya so ƙarami mai rauni ya zauna lafiya a ƙasansu, sai ya haɗa manyan faɗa da junansu, sai su ta faɗa, sai ƙaramin ya zauna lafiya, wanda inda ba duk wannan faɗan nasu ba kila da akan ƙaramin za su ƙare. To duka wannan yana nuna maka yadda Allah subhanahu wataala yake da ƙahariya ne akan bayinsa subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a duk wannan dai yana nuna mana abin da ayar da ta gabata take nuna mana, watan cewa Allah subhanahu wa ta'ala babu iyaka da ikonsa, abin da yake wa ikonsa iyaka, abin da yake so shi yake yi. Qul ayyu shay'in akbar shahada.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تعملون.
وإنني بريء
وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. قل أي شيء أكبر شهادة؟ Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ka ce musu menene shaida mafi girma? Qulillahu shahidun baini wa bainakum. Ka ce masu Allah shine mai shaida a tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An sauke min wannan qur'ani dan in maku gargaɗi da shi, kuma in yi wa wanda saƙon alƙur'ani ya isan ma gargaɗi. A innakum la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Shin ku ɗin nan kuna so ku ce kuna shaida cewa Allah tare da Allah akwai wasu ababen bauta daban ban da Allah? Qul la ashhad. Ka ce musu ni ba na shaidawa. Qul innama huwa ilahun wahid. Ka ce musu lalle Allah Allah guda ɗaya ne, ci baya da na biyu. Wa innani bari'un mimma tushrikun. Kuma lallai ni na barranta da abin da kuke haɗa Allah da shi a cikin bauta. Qul ayyu shay'in akbar shahada. Wato wannan ayar tana da kisa.
Lokacin da kafiran Makka cikin dagewansu cikin kafirci da gardama suka zo suka ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kawo musu wanda zai masa shaida cewa shi manzo ne, bayan duk mu'jizozin nan bayyanannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani shaida ne wanda ya wuce alƙur'anin da na zo muku da shi? Akwai wata mu'jiza da ta wuce wannan alƙur'anin a matsayin ku na masu fasaha, masu hikima? Ko ku akwai wani hujja bayan Allah? Ai Allah shine shaida. Ko qulillahu shahidun baini wa bainakum, ka ce masu Allah shine shaida. Domin alqur'ani ai kaga maganan Allah ne, shi yasa na fassara da alqur'ani din, saboda kuma wata mas'ala ita ma da take nan wajen. A kasan Jaham ibn Safwan, shi dai ne makarantar Jahamiya, shi bai yadda a cewa Allah shay'u ba, bai yadda a cewa Allah shay'u ba, saboda laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sannan kuma Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, da dai makamantan wannan. Saboda haka shi a wajen shi ba za a ce ma Allah shay'u ba. Saboda haka da aka ce nan wajen kul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne shaida mafi girma? Sai wasu malamai suka ce to ai dama ba ana nufin akbaru shahidin ba ne, ana nufin akbaru shahada ne. Watan tambayan akan shahadar ne ba akan shahid din ba, akan ita shaidan ne ba akan mai shaidan ba. Saboda haka ana magana ne akan Alqur'ani shine shaida mafi girma. To kuma dai ko ka ce a'a Allah shine shaida, ai Allah shine ya saukar da Alqur'ani a matsayin shaida, duk abu ɗaya ne. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An yi min wahayin wannan alqur'ani dan in maku gargaɗi da shi, kuma in yi wa waɗanda ƙur'anin ya isa gare su su ma gargaɗi. Wannan yana nuna mana manufan saukan alƙur'ani. Ba an sauke alƙur'ani kawai don mu ta raira shi ba ne, an sauke alƙur'ani don mu aiki da shi, don mu tadabburin ma'anonansa ne. Jiya nake ganin wani makfa, duk da mai yin ya ce ya ciro daga Ihya Ulumuddin ne, kuma hakan ne, daga Ihya Ulumuddin din ne, na san maganar a cikin Ihya din yake cewa a ga masu son irin su ce na yi sauka kaza cikin Ramadan, irin na yi sauka, na yi sauka, ya ce kwatankwacinka fa, kwatankwacinka, kwatankwacin mai gidanka ya aiko maka da wasiƙa, ka je kasuwa ka sayo min abu kaza, in ka ɗauka ka kai wa wane, in ka je ka kai wa wane, ka dawo gida ka ɗauki kayana ka wanke, in ka wanke ka goge. Sai ka ɗauki wasiƙan da ya rubuto maka ka dinga karanta, ka je kasuwa ka siyo min kaza, in ka siyo ka kai wa wane, in ka kai wa wane ka dawo gida ka ɗauki kaya ka wanke, ka je kasuwa ka siyo min kaza, in ka siyo kaza ka kai wa wane, in ka kai wa wane ka dawo gida ka ɗauki kaya ka wanke. Sai ka ta maimaita wannan maganan kawai. Anya wannan shine manufan littafin da mai gidanka ya aiko maka? Ko manufansa ka tashi ka je ka aikata saƙon da ya maka umarni? To haka Alƙur'ani, Alƙur'ani ba a sauke maka kawai don kai ta karantawa kaɗai ba. Allah ya ba da ladan karantawa, na'am, kana da lada mai girma a cikin karantawa, amma an sauke maka shi ne don kai aiki da shi, don ka aikata abin da ake ciki. Amma mu yanzu kamar yadda nake yawan faɗi, ba abin da ba mu iya ba banda aikin, ba abin da ba mu iya ba. Gasa kam har miliyoyi, har duk duniya ana kaiwa ana zuwa wajen gasar rerawa na Alƙur'ani, rubutawa ba har da gold an rubuta, an samu wanda suka rubuta Alƙur'ani da ruwan gold, har da ruwan gold. Ba ma sun rubuta shi da jininsu a zuciyansu, ba ma sun rubuta shi a zuciyansu lokacin da suka rubuta. Da kyau, Allah ya ba da lada, ba na ce ba kyau ba ne, amma abin da ya fi ne muke magana. Abin da ya fi shi ne su rubuta Alƙur'anin nan da suke ta rubutun shi, ana ta mashi kwalliya kala kala, Da an yi kwalliya da shi a aikace, da an yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi da mu da Alqur'ani, shine li unzirakum bihi wa man balaga, dai ummaku gargaɗi da shi da kuma wanda saƙon ya ishe shi. Nan wajen wanda saƙon ya ishe shi ya haifar da wata matsala muhimmiya, saɓani. Wato ina da ɗan taliki ne da nake ganin zai ɗan ɗauki 'yan mintuna haka, sai ina tsoron kawai cinye lokacin. Ya haifar da wani saɓani, shine wane ne saƙo ya isan masa? Wane ne saƙo ya isan masa? A ganin wasu malamai, ba za a ce tun da an ce li'unzirakum bihi wa man balaga, li'unzirakum bihi wa li'unzira man balaga, dan in muku gargaɗi da shi kuma iyo wanda Qur'ani ya isan masa gargaɗi shi ma da shi. To saboda haka ba za a ce Qur'ani ya isan ma mutum ba sai in an fassara masa da harshensa, ya ji saƙon cikin Alƙur'ani da yarensa, ya fahimta, to sannan ya zama balagahu. Amma duk mutumin da ba haka ba, to a ganin su Qur'ani bai iso mashi ba. Saboda haka ba za a kaddara shi a matsayin wanda nazara ya kai gare shi ba, wanda gargaɗi ya kai gare shi ba. Dole sai ya san ma'anan Alƙur'anin, an masa gargaɗi da shi. Sai kuma wanda ya sa rabon shi Allah ya sa aka haife cikin musulunci. Mai tafsirin Manar, Rashid Rida, ya kawo wani asar a nan wajen ko na wani wasu asra, wasu ribatattun yaƙi da aka kawo su wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye su, shin saƙo na gargaɗi na Alƙur'ani ya isan maku? Suka ce a bai isan mana ba. Ya ce a ƙyale su, a sake su su tafi. Sai ya karanta daidai nan wajen, ya ce uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. Tunda saƙon bai isan masu ba, to haka kuma wanda saƙon ya isan masu a karkace, su ma har yanzu saƙo bai isan masu ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda saƙon ya isan masu ba ainihin yanda yake ba, aka kai masa saƙon musulunci a sura mushawwaha, a fuska watan karkatatta, to su ma ana ɗaukar su kamar dai saƙo bai isan musu ba. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, qul la ashhad. Shin ku kuna shaidawa akwai wasu abokan bauta ga Allah subhanahu wataala, akwai wasu wanda suka cancanci bauta, ababen bauta bayan Allah, tare da Allah? Sai ka ce ni bana shaidawa. Qul inna ma huwa ilahun wahid. Ka ce lallai Allah babu wani abin bauta in ba Allah guda ɗaya ba. Qul inna ma huwa ilahun wahid. Ni ban iya karatu da sauri ba, sai harshen ya zama da yake ina sauri yanzu. Wato wahid anan, ka tuna can kuma a cikin Suratul Ikhlas ahad ko qul huwallahu ahad, nan kuma qul inna ma huwa ilahun wahid, ba ma'anar su ɗaya ba. Ahadu ahadu shine ɗaya da ba zai karɓi rabuwa ba, ba kuma na ce jawhar ba, ɗayan da ba zai karɓi rabuwa ba, ba zai karɓi kasuwa ba, to shine ahad. Wahidu ba zai karɓi na biyu ba, to shine wahidu. To saboda haka anan da yake ana magana ne a innakum la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, sai aka ce qul inna ma huwa ilahun, qul la ashhadu, qul inna ma huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Ni na barata daga abin da kuke hada Allah da shi a cikin bauta. Insha Allah gobe za mu ƙara bayani a cikin nan kafin mu ci gaba. Wato abin da yasa nake dan son lokaci, mutane biyu sun tura min wani bidiyo wanda na ga wani babban malami a ciki yana wani jawabi wanda abin da suke kaman da ni ake jawabin, kaman da ni ake yi. To shi yasa nake son ɗan sami lokaci, saboda dalilin malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa Kila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmama, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su yi masa dariya ko su je su fara masa raddi ko makamantan wannan. To shi yasa nake so in rufe wannan ƙofar. A malami ne masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shekarunsa a duka dalili biyu nan ya cancanci girmamawa. Amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta zame, illa dama an ce likulli jawadin kabwa. Matsalar ita ce alƙur'ani qat'iyyu thubut ne, qat'iyyu thubut ne. Wato da aya da ka gani a Qur'ani zaka rantse da Allahn da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai bambanci qira'at da riwayat, kuma wannan wani abu ne da masanan wannan fannin. Kuma daga cikin dalili mutawatiri ya zo mana, sahabbai da dama, tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama, su ma almajiransu da dama, haka abin ya ta tafiya har ya iso gare mu. Ko ba haka ba ne? To hadisi shi kuma kala biyu ne. Akwai hadisi mutawatiri wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma ba ya da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba ne, watan ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga cikin zaka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. A dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce mashi hadithul ahad. Suna kiran irin wannan hadisin zanniyu thubut, zanniyu thubut, wato shi tabbatan shi zanniyu ne ba qat'i ba. Saɓanin wancan ayan alqur'ani ko hadisi mutawatiri wanda yake qat'iyyu thubut. Duk da ba magana amal ba ne, magana amal magana ne daban. To shin hadisin ahad yufidu ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidu ilma, suna nufin al-ilm al-yaqini. Shin wannan abin maganar in muka gan shi za mu ce lallai lallai wallahi tallahi qat'an da yaqini na wancan na qat'iyyu thubuta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duk almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin ba ne. Al-imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jam'ul Jawami, ku ji da kyau, ya ce wa khabarul ahadi la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin, la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin. Wa qala al-akthar la mutlaqan, wa Ahmad yufidu mutlaqan, wal ustaz wa Ibn Furak yufidu al-mustafidu al-ilma, yufidu al-mustafidu ilman nazariyan, ko kuma al-mustafidu yufidu ilman nazariyan. An fahimci maganar ko? Ko sai na sharhi? To, ya ce khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake dunahu, ya ce la yufidu ilma illa ma'a qarinatin, ba ilimi, watan an gan shi baya ifadan ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini, watan baya nufin tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'i thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi tafashin baki akan me ake nufi da qarina din.
Wasu ce karina shine kamar riwayan Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a, karina shine kamar Malikun an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga kimma na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya yi intisari gare shi, kamar wanda dai an san ka'idan Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin a kanta yake. Kuma ita ce kaulin al-Imam Juwaini, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam Ghazali, ita ce kaulin al-Imam Al-Amidi, ita ce kaulin Al-Qarafi, ita ce kaulin Al-Fakhr Ar-Razi da wasunsu. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita din la yufidul ilma illa ma'a qarinatin ɗin shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga nan ya fara, sai ce wa qala al-akthar la mutlaqan, yace mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nuni da ilimin yaqini, wato da qat'iyatu thubuti mutlaqan. Mafi yawan malamai anan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa sukan ce a malaman fiqh ake nufi. To ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majal din su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne, ba wajen riwayan nassin ba, wajen aikata nassin ne. Ina fatan mun fahimta. A me yasa nace hadda malaman hadisi? Fahimu suna na al-Imam al-Harith ibn Asad al-Muhasibi, shi ya faɗi wannan magana, ya ce mafi yawan malaman hadisi da mafi yawan malaman usul wannan shine kauninsu. Ya ce wa Ahmadu, kaji al-Imam Ahmad shi kaɗai a cikin malamai, ya ce yufidu mutlaqan, ya ce shi a wajensa khabarul ahad yufidu ilma mutlaqan a wajen Imamu Ahmad. Duk da shi kanshi shin al-Imamu Ahmad ya faɗa haka, hakan yake nufi, matsalan tattaunawa ce. Da yawa daga malamai sun tafi akan, in ka duba al-Imamu Zarkashi ya fassala kauli gwargwado akan wannan a cikin Al-Bahrul Muhit. An ruwaita ma daga al-Imamu Malik Ibn Huwaiz Mandad ya ruwaita, to amma shi ma malamai sun bibiyi, sun yi ta'akkubin Ibn Huwaiz Mandad ɗin, sun tabbatar da Imam Malik ma bai faɗi irin wannan maganar ba. Saboda haka dai kauli ce marjuha, wata ne a barin jayarwa a cikin alƙawar guda huɗu ne da ake faɗi, ko kaulin Imam Ahmad ne cewa yufidu mutlaqan. To sai ya ce wal ustaz wa Ibn Furak, watan al ustaz yana nufin Abu Ishaq al Isfirayini ne, wa Ibn Furak al mustafid yufidu ilman nazariyya. Watan in ya zama mustafid, watan sai ya raba hadisan mutawa uku: mutawatir yufidu al ilma, mustafid yufidu al ilma nazari, ahad la yufidu al ilma. Wannan shine abin da suka yi. Watan in ya zama mustafid ne, watan hadisi ne wanda mutane da yawa suka ruwaita amma ba su kai haddin tawatur ba, to za a ce eh, yufidul ilma, amma shi ma ilm ɗin ilmin nazari ne, watan ilm ɗin da ake samun asbab su ta'addi zuwa musabbibat sai su kai zuwa gare shi. Wannan dai na yi ne dan almajiran ilimi wanda suke kuma ba layin su bane, to ya rage da su in suka yi rigiman shiga. So ala kulli halin dai a wannan ita ce matsalar. Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon kawo. Almajiran ilimi usulul fiqh nake magana. To sai dai in mutum ba da ido kwata kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganin sa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Afwan, akwai tambayoyi, bari mu gwada amsa abin da ya sa. Wani na tambaya ina hukuncin wanda ya san zai shekara 2 a wata ƙasa domin karatu, sai ya kama yin ƙasar har na tsawon shekara 2, ya sallar ciki? Allah ya saka muku da alkhairi. Kai, wannan sallah shekara 2 ana ƙasar. To gaskiya dai ya saba da fuqahaul amsar, wannan mutum ya saba da fuqahaul amsar. A ka'idan malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam babu hadisi ko ɗaya da ya ce kwana kaza ake wa ƙasar, tafiyar kwana kaza ake wa ƙasar, ba hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan. Amma malamai sun dudduba ne suka ga me yake kawo kasru, a ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yi kasru, a ina ne bai yi ba, sai su duba sai su ga menene dalili.
Da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru a inda yayi, me yasa bai yi ba? Sai suka gane dalilan da suke sa a yi kasru shine idan babu istiqani, babu iqama. In aka rasa istiqan da iqama, to za a yi kasru. To su kuma istiqan da iqama, kwana nawa ne iqama? Niyan zama. Kwana nawa ne mutum zai zauna a waje a ce yayi niyan zama? To shi ma matsala ce ta saɓani. Shine Imamu Malik da Imamu Ahmad suka ce kwana abin da ya karu akan kwana 3, saboda hadisin bakunta da sauran maganganun da suka fitar a ciki. So ala kulli halin dai shekara 2 nan gaskiya yayi yawa. Wannan fatawan wani babban malami ne, duk da ba wai shi kadai ya faɗa ba, amma dai a wannan zamanin shine ya shahara da ita, babban malami Nasiruddin Albani. Amma malamin hadisi ne, ko da ban ce san fiqh ba, ya sani gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Amma dai duk malamai sun saba da shi, har da abokansa ma a cikin ilimi da a cikin fahimta sun saba da shi a cikin wannan fahimtar tasa. Wallahu ala. To kuma irin wannan gaskiya ya kamata a riƙa komawa malamai magabata a ga me suka ce akai. Malamai magabata a ga matsayin su nan. Zai yi mutum ya kafa hujja da hadisin sahabbai sun yi watanni suna kasru, amma duka malamai sun faɗi taujihin waɗannan hadisan. Me yasa suka yi wannan? Saboda a lam yujmi'u mukfan ne, lam yujmi'u mukfan ne. Wallahu a'lam. Saboda rashin lokaci dole sai dai a gurguje za a yi. A wannan yana tambaya ne dangane da sulusin dare, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sauko. To da Allah ko za mu bar wannan zuwa gobe? Wato yana tambaya kan nuzulullahi fi sulusin layl. To sai na ga yana buƙatar ɗan ƙarin bayani, duk da mun saba magana akai, amma a bani dama dai gobe in ƙara magana akan shi. Wa wurinmu da an ce wannan nuzulullahi kawai ana nufin kinaya ne akan ka dage ka ƙara himman ibada, shikenan abin da ake nufi, ba ƙari akan wannan. Duk ƙarin bayanin da ke tattare da ƙarin shi za a yi gobe insha Allah. Wani a tambaya menene hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci? Shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci, Islam? A to ai fim wasa ne, a fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su yi. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci, to kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shi, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, ya wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta akan saɓanin nufan Allah. Saboda kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama a'a, fim ɗin manufan shi ya fifita kafircin ne, wal iyazu billahi, to wannan zai iya zama babban sabon Allah, zai iya zama a munafunci. Munafunci kuma fita musulunci ne, yana munafunci na itiqad. Amma tun da ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an je wajen alkali, shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri ba. Wannan yana tambaya ne mutumin da ya manta a tashahhud awwal fi salat, zai yi sujada qabla salami ko Sai sujada qabla salam. A wannan yana tambayan sujadan kabli da ba'adi a cikin nafila wajen rafkanwa. Okay. To nafila ma za ka mata sujada kabli da ba'adi in kabli kan mutum ko ba'adi. Sai dai kawai malaman Malikiya suna da ɗan tafasil a nan wajen, suna ɗan bambanta wasu abubuwa su ce ban da su, kamar su ce misali idan mutum ya je wajen bayyanawa ya ɓoye ko wajen ɓoyewa ya bayyana, ba maganan ya ce zai yi sujada kabli ko ba'adi, ko ya je ya ƙara raka'a shikenan kawai sai ya maida ta raka'a ya ci gaba ya ƙara wata raka'a. Wato dai suna da wuraren da suke ganin cewa ban da waɗannan wuraren, amma ba haka ba dai a asali babu bambanci. Wannan ya ce idan mutum ya mafarki yana bacci a ciki ya yi alaƙa na aure zai karya azumi? Ya za a iya karya azumi mafarki kuma? Ai mafarki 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 ne ko? Mafarki mafarki ne. Wani na cewa su Mu'tazila da kuma Qadariya sun yi ridda. A'udhu billahi, ba abin da ya haɗa su da ridda, su musulmai ne. Kuma yace har yanzu akwai masu irin aƙidar su, musamman ma dai to da yake Mu'tazilan da Qadariyan da abu ɗaya ne, musamman matsalan su na al'adl ɗin nan, musamman wannan kaɗan ajin shi su ɗan yi magana kan musamman matsalan adl ɗin nan yanzu ya dawo a tsakanin malamai yana da ƙarfi. Akwai malamai mufakkirun na musulunci da yawa da suke tabanninsa, saboda kamar yadda na ce matsaloli ne su sun yi taƙalilin nazariyan adalci ƙwarai da gaske. Kuma sannan wato duka waɗannan tayyarat fikriya ɗin yawancinsu akwai abin da muke buƙatar mu sani. Kuma har yanzu ma ka ɗauki Boko Haram, Boko Haram, Boko Haram, da ba din ba mu iya manajin matsala ba, da ƙila Boko Haram ba ta zama Boko Haram ba. Abubuwa biyu ne suka samar da Boko Haram. Uku: mummunan fahimta na addini, bi'a mara kyau, bi'a wa mun san bi'a ba, society lalatacce, gurɓatacce ƙwarai da gaskiya ya sami ɗaukaka, fasikanci ana bayyanawa kaza irin waɗannan. Na biyu. Na uku, raddu fail reaction ga ɓallewansu, yaya aka yi handling ɗin yanayinsu, ya aka yi mu'amalanci wannan ɓallewan nasu. To waɗannan abubuwa uku su suka haifar da wannan fitinar ta zama fitina. To mafi yawan fitintunu, na ba da misali da su kawai, mafi yawan fitintunu yanzu misali ka ɗauki al-Ikhwanul Muslimun, Sayyid Qutb wa man ba'dahu. Sayyid Qutb kowa ya sani daga baya ya zama mutum kamar takfiri, kusan ma alfikru takfiri na wannan zamanin ana ganin kusan mafi yawa daga shi ta samo buzur ɗinta. Da yawa suna jingina masa, duk da dai ba wai haka bane, amma dai magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske. To yana dai da gudunmuwa mai ƙarfi ta hanyar littafan shi da yake ƙoƙarin ya nuna duk wanda ba su hukunci da la ilaha illallah kafirai ne, duk ƙasan da ba daula. Shine zaka ga nan aka yi Muslim Brothers ɗin nan suna ba hukunci sai na Allah, suna kafirta hukumomi da sauran makamantan wannan, wanda afkar na siyasa na waɗannan masu ta'addancin gaba ɗaya na duniya akan wannan ya ginu. To amma Sayyid Qutb bai zama yadda ya zama ba sai a dalilin yadda gwamnatin Misra a lokacin ta mu'amalance shi. Aka sa su a kurkuku, aka yi ta'azabtar da su, ana yayyanka jikin mutane, ana sa su a wuta, ana gasawa kamar nama, ana sa karnuka suna cin naman jikinsu, ana musu wannan abin, kuma suna ganin wai ɗan uwansu musulmi ne ke musu wannan abin. Kawai sai suka kai ga cewa kai wannan ba musulmi bane, kafirai ne. Musulmi zai mana wannan? Shi yasa lokacin da ya zo mutuwa ba an zo an ce mashi ka ce la ilaha illallah ba, ya murmushi, yawa wanda yake gaya masa murmushi, ya ce ai kare ta zai sa in mutu, a kanta zan mutu, kai kuma da ita kake rayuwa, faɗa wa mutane su ce ita kake yi a baka albashi ƙarshen wata, ni kuma kare ta yasa za ku kashe ni yanzu, saboda haka ai ba sai ka gaya min in ce ba. Wato da aka zo masa talƙini, don haka sai ya zama suna mamakin a ce waɗannan musulmai ne ke musu wannan abin.
To tun farkon tarihi, shi yasa na taɓa faɗin wata magana aka tara duniya, ko aka tara duniya, ban san ko duniyar ta kwanta ba har yanzu, amma ba har yanzu ina nan ina faɗa. 90% ko fiye da 90% na waɗanda ake cewa malamai a addini da ake cewa sun yi ridda, a yi musu hukuncin kisa, a kashe su, wallahi rikicin siyasa ya haɗa su da gwamnati. Fiye da 90%, ban ce duka ba, kamar Jahm ibn Safwan ɗin da muke maganan shi ɗaya ne daga cikin misalai. Fiye da 90% wanda ake wa hukuncin ridda, a taso su a ce sun yi ridda, a kashe su, malami ya dami gwamnati ne, ya dami gwamnati ne. Ka koma tarihi, yau ba wai illar ka yi karatu kenan, illar ka yi karatu kenan, kuma ka karanta abubuwa daga asalolansu. Ba wai wannan magana da muke faɗi ba shaci faɗi ba ne, ba shaci faɗi ba ne. Kowace magana, kowace matsala za a iya binta dalla dalla a hankali, a bi juzur ɗinta, a ga me ya faru, ya aka yi aka kai zuwa ga yadda aka kai. To saboda haka lokaci ya ƙure. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم.